Wai na ji ana ta zanga-zanga, shin zanga-zangan mene ne aka yi a wagga misali? Shin 'yan makarantar da anka ɗauka muku su ne kuka ma zanga-zanga? To ai kun san inda suke, sai ku tai ku amso su ko?
Mai sauraro, barka da ziyartar wannan channel namu mai albarka. Wannan channel channel ne da take kawo muku labaran abubuwan da ke faruwa a ƙasarmu ta Najeriya da ma Arewa baki ɗaya. A mai sauraro, ina fatan ka kalli bidiyon da na saka maka a farko kamar yadda ka gani, inda ɗaya daga cikin wato 'yan ta'addan da suka sace mata a Kebbi, inda ya fito yana maganganun banza kamar yadda kuka gani a farkon bidiyo. Mai sauraro, me za ku ce game da wannan magana da ɗan ta'addan yake yi ba tare da jin tsoro ko wani fargaba ba? A jihar Kebbi jiha ce wadda ta fi kowane jiha kwanciyar hankali, amma yanzu an fara samun gurɓatattun 'yan ta'adda sun fara shigowa cikinta. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin masharranta, ka kuma kare mu daga sharrinsu. Tabbas a Najeriya babu tsaro, saboda wannan bidiyon da wannan ɗan ta'addan ya yi, wannan shi ne wato damar da ya kamata a ce an yi amfani da shi an je an kama shi. Domin kuwa duk wani mai social media idan ana son kama shi, to saƙon 30 ya yi yawa an bibiye shi kuma an gano inda yake. To amma da yake a ƙasarmu babu gaskiya a cikinta, inda ma ɗan ta'adda zai kira ka ya ce ka ba da kuɗin fansa kuma a yi magana da shi, amma kuma a kasa kama shi. Wannan abun yana damun mu sosai. To mu dai muna kira ga gwamnatin jihar baki ɗaya, ko in ce gwamnatin ƙasa baki ɗaya. A to wallahi magana ta gaskiya, idan za a gyara a gyara, idan ba za a gyara ba kuwa to wallahi za su gani a lokacin zaɓe. Domin kuwa insha Allahu za mu zaɓi wanda muke tunanin zai iya kawo mana tsaro a ƙasa da kuma wanda zai kawo mana tsaro a jiha. Bi'iznillahi ta'ala, in dai ba ku gyara ba to insha Allahu mu ma za mu gyara, domin mun san hanyoyin da za mu bi domin mu gyara. Mai sauraro, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun wasu rahotanni namu. Mun gode.